Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 27 wajen da mamakin irin soyayyar da take masa. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 28.
Ina ma abota sauraron Hausa Novels Audio. Wannan albishir ne a gare ku. Yanzu haka a ɗaya tashar mu mai suna Abokiyar Nishaɗi TV. Muna kan karanta muku wani littafi mai suna Somaya Majnun. Somaya Majnun labari ne da ya zo da wani irin sabon salo, mai matuƙar taɓa zuciya, gami da zazzafar soyayyar da ba ku taɓa jin irinta ba. Don haka ku garzaya tashar mu ta Abokiyar Nishaɗi TV. Ku je ku yi subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku iya kasancewa da wannan zazzafan labari da ya ɗauki lambar yabo, kana ya samu kyaututtuka ta ban girma. Saboda labari ne da ba a taɓa samun irinsa ba, kana kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Kar ku manta da sunan littafin Somaya Majnun. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Wai me ke damun ki ne? Tun ɗazu nake magana shiru, cewar Aisha. Nana ta ɗago kanta ta kalle ta tace, Aisha, ba zan ɓoye miki ba, soyayyar Muhriz ta min mangon kamu. Ban taɓa sanin haka so yake ba sai a kansa, duk iya ƙoƙari na nana yake ce sana kasa. Ki taya ni roƙon Allah ya cire min soyayyarsa. Aisha ta numfasa ta ce, zan taya ki addu'ar zaɓin alkhairi. Nana ta sauke ajiyar zuciya, shigowar kiran anti wayarta ya hana mata furta komai. Ta ɗauka tare da kangawa a kunne, anti ina wuni, lafiya lau Nana, ya kike? Lafiya lau, ya sa Aiman, duk lafiya lau, jibi insha Allahu za mu shigo Kano. Cike da farin ciki ta ce, Allah ya kawo ku lafiya. Anti ta ce amin. Allah yi miki albarka. Amin mamana. Anti ta yi murmushin farin ciki ta ce, bara na shiga kicin. Nana ta ce Tom, tana kashe wayar. Wannan zuwan naki ne Nana, insha Allah matsalolinki sun kusa zuwa ƙarshe, cewar anti kana ta miƙe ta fita zuwa kicin. Nana murna fal ranta ta shiga ban ɗaki yin alwalar sallar isha'i. Dr. Muhriz na zaune a falonsa ya gida da kujera, idanuwansa a limshe yana tunanin muradin ransa Nana. A ina zai ganta? Idan zai ganta a yanzu babu wanda zai hana sa aurenta insha Allahu. Sakina ta shigo ta caba ado cikin ƙananan kaya tana ramba da gamshi, hannunta ya ji kan kafaɗarsa ya yi firgigit ya buɗe ido da faɗin Nana. Wani mungun kallo Sakina ta watsa masa, ganin Sakina ce ya koma ya gida tare da rintsa idonsa cike da takaici. Yanzu har gizo take maka kana kira na da sunanta, Sakina ta faɗa cikin muryar da ke nuna tsananin ɓacin rai. Muhriz bai ce komai ba sai ma ji da yake kamar ya ga Nana a gabansa. Sakina ɗaki ta shige cike da takaici tana jin haushin Nana sosai a ranta. Da fatan kada Allah ya sa ta dawo rayuwarsu. Umma, Dr. Muhriz fa ya dawo, cewar Salma. Hajiya Nuratu ta ce idan ya dawo shine me? Da mamaki take kallon mahaifiyar tata ta ce Umma karki manta shine wanda zan aura. Ke saurare ni da kyau, babu maganar aure tsakaninki da shi. Ke ba ajinsa bace yanzu. Me yasa? Baki ji labarin sun yi gobara ba ne sun rasa komai? Rayuwar wahala kike so ki yi? Salma ta taɓa baki ta ce cap, Allah ya kiyaye, ni dama ba wani son sa nake ba, kuɗin sa ma yasa na amince. Hajiya Nuratu ta yi murmushi ta ce to don haka ki manta kin ma taɓa sanin sa. Salma ta ɗaga kanta. Karfe 12 na rana jirgin sa anti ya sauka garin Kano, tuni direban gidan su Aisha da direban daɗin su Kausar da ke garin suna airport. Motar gidansu Aisha suka shiga, motar su kuma aka saka kayan su, direba ya wuce da shi gidansu da ke Lami da Crescent. Nana da Aisha suna makaranta, Kausar tun da suka iso suke tambayar Nana, umman su Aisha ke sanar da su suna makaranta. A nan suka baje, suka ci abinci, suka huce gajiya. Nana takalman da ta gani bakin ƙofa ya tabbatar mata sa'anta sun iso, cike da zumuɗi ta shigo falon. Jikin Anta ta fada tana rungume ta, ita ma ta rungume ta, sannu da zuwa mamana. Yau yar albarka. Su Kausar ma suka zo suka rungume ta, ɗaki kawai ta shiga ta ijiye jakarta ta watsa ruwa don ta ɗebo ranar school. Ta canza kaya ta fito falo suka baje suna hira.
Sai bayan isha'i sa'anta suka koma shirin tafiya gidansu. Nana ta kafe za ta bi su, Aisha ma ta bi ta. Nana gidan ba ƙaramin kyau ya mata ba, ta ƙara shi da mahaifiyarta da ƙannanta na cikin daula. Idan ba hamshakin mai kuɗi ba, ba wanda zai mallaki gidaje biyu irin haka. Anti ita kanta tana da gidaje da ta mallaka na kanta, haka tana kasuwanci sosai, tana da shagon furnitures a nan Kano da Lagos. Gidan fes suka tarar da shi, ma'aikatan sun gyara su, Kausar kowa ya nufi ɗakinsa. Ɗaki ɗaya aka ware wa Nana da Aisha. Yau Lahadi ba su da lectures. Bayan sun kammala breakfast, Anti ta miƙo ma Nana kwalin waya sabuwa dal a kwali. Hannu biyu ta sa ta karɓa, ganin waya ƙirar 12 Pro Max ta saki baki cike da mamaki. Tana yi wa anti godiya sosai. Anti ta ji daɗin ganin farin ciki kan fuskar Nana. Burinta a koda yaushe ta faranta mata. Ta maye mata gurbin rashin uwar da ta yi a baya, ta juya kan Kausar. An jima za ki raka ni unguwa. Aiman ya yi saurin cewa, zan bi ki anti. A'a, da Kausar kaɗai za ni. Shiru yana ɓata rai, Nana ta jawo sa jikinta tana lallashin sa. Anti ta fito cikin shiga ta alfarma, kallo ɗaya zaka mata ka san hutu haɗi da naira ya zauna. Wai ina Kausar ɗin? Matsala ta da ke kenan shiriri ta, cewar anti. Gani anti na shirya, cewar Kausar tana fitowa ɗaki. Mayafi da ɗan kwali a hannu, anti ta kalle ta ta girgiza kai ta yi gaba, Kausar na binta a baya. Direba da sauri ya taso ya buɗe mota, murfin baya ta shiga. Ya rufe, Kausar ta shiga gaban mota. Allah ya yi mata son shiga gaba, ko fita za su yi su duka ita ce a gaba. Hajiya, ina muka nufa? Cewar direba. Guest house na Alhaji Ibrahim Shanono. Tom. Tafiyar minti 15 ta kawo su gidan. Anti ta fito ɗauke da murmushi a fuskarta wacce ita kaɗai ta san ma'anarsa. Kai tsaye cikin gidan suka shiga. Mama Hadiza na zaune a falo tare da Arifa suna hira. Arifa ganin Kausar ta taso ta rungume ta. Duk da cewar akwai tazaran shekaru tsakaninsu, amma suna ƙawance saboda iyayensu, duk da cewar ba sa yawan haɗuwa, amma suna chatting sosai. Hajiya Fatima, sannu da zuwa, saukar yaushe, cewar Mama Hadiza cike da girmamawa. Anti ta yi murmushi ta ce, wallahi jiya. Allah sarki, sannunku da zuwa. Yauwa, ya ƙarin ƙarfin jiki? Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya ya mayar da alkhairi. Amin amin. Masu aiki ta umarta suka ta baibaye anta da abin motsa baki, ruwa kaɗai anta ta sha. Kausar ta girma, rabona da ita an yi shekara 2, anta ta ce, gaskiya an daɗe. Wallahi sai aure yanzu ai, anti ta yi murmushi ta ce, tukunna dai, yanzu take final year a secondary. Tana gamawa sai mu sha biki, don na san ba za ta rasa masu so ba, anti ta yi dariya. Momo Hadiza ta numfasa ta ce, Kausar yarinya ce ai son kowa, kowane ɗa namiji zai yi sha'awar aurenta. Na daɗe ina yi wa Muhriz sha'awarta tun kafin ya yi auren fari, ganin lokacin ba ta isa aure bai sa ban yi magana ba. Amma yanzu me zai hana mu ƙara zumuncin su ta hanyar haɗa su aure? Anti murmushi ta ce, ashe kina son haɗa zuriya da ni? Mama Hadiza ta yi dariya ta ce, haba Hajiya Fatima, banda abinki, wa zai ki haɗa zuriya da ke? Anti ta nisa ta ce, sai dai ba yanzu za mu yi wa Kausar aure ba, amma akwai wata da nake tunanin za ta yi daidai da Muhriz. Momo Hadiza rai bai so ba ta ce, wace ce? Za ki ganta, da kaina zan kawo miki ita. So ta faɗa rai babu daɗi, Kausar take so Muhriz ya aura don a ganinta da ita ya fi dacewa. ‘Yar babban gida wanda mahaifinta ya shahara.
Anti ta dawo gida ta tarar da Nana ta mata gida. Sosai ta ji daɗi, ta zauna tana ci tana sa mata albarka. Nana sai murmushin farin ciki take yi, anti na kallonta tana ayyana abubuwa da dama a ranta. Muhriz daga asibitin gidansu ya zarci. Abba da Mama Hadiza na zaune a falo. Ya shigo da sallama suka amsa a tare. Ya gaishe su cike da ladabi suka amsa. Mama Hadiza ta numfasa ta ce, ba zan ƙara tilasta maka yin komai ba, amma ina so ka ƙara aure. Ba ni da burin da ya wuce na gaji kana. Dr. Muhriz ya sauke ajiyar zuciya ya ce, insha Allah zan ƙara, yawwa, amma please ka samo mana 'yar gidan mutunci, 'yar asali, arziki da dangi. Insha Allah, ya faɗa don baya son jayayya da ta, amma baya jin zai taɓa auren wata idan ba Nana ba. Wallahi gab nake da fara tafiya ina kiran sunan Nana, Kamal ya faɗa yana dafa kai.
Khalid ya ce, abin har ya kai haka? Wallahi ya wuce haka, mahaukacin so nake mata da zan iya komai a kanta. Kaɗan daga cikin haƙƙi kenan, na yarda haƙƙinta ne ke fita a kaina. Don wurin aiki har sun bani query saboda bana mayar da hankali. Subhanallah, dan Allah Kamal ka mayar da hankalinka, kada ka rasa aikinka. Matukar ba samun Nana nai ba, wallahi ba zan taɓa dawowa daidai ba. Khalid ya ja numfashi ya ce, yanzu me abin yi? Zan je makarantar su, ko Allah zai sa na ƙara ganin ta na roƙe ta. Khalid ya ce, Allah ya sa a dace, amin. Nana sun fito lecture kenan, Kamal ya sha gaban su. Aisha ya gane dan Nana tana sanye da niqab. Malam ba mu hanya mu ce, cewar Aisha a fusace idan ta gama tsanarsa tun labarin da Nana ta bata. Dan Allah ku yi haƙuri ku saurare ni, yanzu ma zuwa kai ka ƙara mata fyaɗe ko me? A razane ya kalli Aisha ya ce, dan girman Allah ki taya ni roƙonta. Tsaki ta ja tana rabawa gefensa. Dan tuni Nana ta yi gaba, ya bi bayan su yana riko hijabin Nana. Tana jiyowa ta watsa mishi mari, bai damu da marin ba. Sai zubewa yayi yana kai gwiwoyinsa ƙasa ya haɗa hannayensa biyu. Dan girman Allah Nana ki saurare ni, ki yafe mun. Wallahi na yi da na sanin abin da na aikata gare ki. Aisha ta kalla Nana ta mata alamar ta saurare shi. Tsaye Nana tai tana kawar da kanta gefe, ya ci gaba da, wallahi Allah ya fara fitar miki da haƙƙinki, ya jarabce ni da mahaukacin sanki. Na rasa natsuwa a dalilinki, dan Allah ki yafe min Nana. Bata ce masa komai ba dan har abada ba za ta manta mummunan taban da ya yi wa rayuwarta ba, wanda har gobe yake binta. Please ki tausaya min Nana. Hannun Aisha ta ja suka yi gaba ta bar shi a wurin. Hannunsa ya ɗaura a kai yana ji tamkar ya kurma ihu. Duk wanda ya zo wucewa yana kallonsa kamar mahaukaci. Bayan sun shiga mota, Aisha na driving ta ce, Nana bai kamata ki share sa ba. Da mamaki ta dago ta kalle ta ta ce, saboda me? Ba kya so bakin fentin da ke bibiyar rayuwarki ya wanke? Ba kya so sunanki da aka bata ya gyaru? Ba kya so sai Inna Hajara da sauran 'yan gidanku su gane gaskiyar wanda ya miki ciki? Nana ta ce, su ne babban burina bayan san na manta Dr. Muhriz a rayuwata. Aisha ta numfasa ta ce, na hango tsantsar nadama da zazzafar ƙaunarki a idon Kamal. Ina so ki yi amfani da wannan dama ki sa a wanke ki a idon kowa. Ya faɗi gaskiyar abin da ya faru tsakaninki da shi. Allah ya dubi zuciyarki ya jarabce ki Kamal da sanki. Dan ya wanke ki daga mummunan zaton mutane. Nana ta ɗaga kanta ta ce, kin kawo shawara, kwata-kwata hankali na bai je can ba. Yanzu ai na kai ki. Suka yi dariya a tare. Suna shiga gida, anta ta fara buƙatar gani, ɗakinta ta je tare ta same ta. Zaune tana haɗa wasu takardu. Ƙasan kafet ta zauna ta ce, anti ina wuni, lafiya lau, har kun dawo? Eh, oke, ina Aisha? Fitsari ya koro ta. Tana nan da halin riƙe fitsari sai ya kama ta sosai. Nana ta yi dariya. Yawwa, gobe za ki raka ni anguwa, to amma ina da lakcan yamma, sai dare za mu yi fitar. Ta amsa da to, nan suka shiga wata hirar har Aisha ta zo ta same su ta zauna ita ma ana yi da ita. Kamal tun 7 na safe yana da Fatima na sunana yana jiran zuwanta. Ba zai taɓa iya haƙura da ita. Aisha na fakin mota ta hangosa ta taɓo Nana ta ce, kin ga Kamal can. Nana ta yi murmushin takaici ta ce, mu je gare sa. Yana ganin sun taho ya miƙe yana ƙarasowa wurinsu. Ya kai ƙasa da faɗin, don girman Allah na naki yafe mun, ki amshi soyayya ta, wallahi wannan karin da gaske nake, babu yaudara a ciki. Allah ya jarabce ni da tsantsar ƙaunarki, zan yafe maka amma da sharaɗi ɗaya. Faɗi komai, wallahi zan aikata, ya faɗa cike da ƙosawa. Yadda ka ƙaryata ba kai ka min ciki ba, ina so ka je ka faɗa wa kowa kai ne ka min fyaɗe har na samu ciki. Zan yi wallahi, zan faɗa, shi kaɗai nake so, ta faɗa tana yin gaba. Aisha ta rufa mata baya. Kamal yadda yake jin ƙaunarta ba zai ji komai ba dan ya bayyana gaskiyar komai. Daga makarantar gida ya nufa kai tsaye. Inna Hajara da Gwaggo Asabe da sauran yaran gidan har da Rabi ta zo suna zaune tsakar gida suna hira. Kamal ya shigo da sallama suka amsa a tare. Kujerar tsugunno ɗaya ya samu ya zauna ya nisa ya ce, Malam yana nan? Gwaggo Asabe ta ce, i, yanzu ya shigo.
Dan Allah ki mun magana da shi. Yau kuma Kamal ina ce ai baka da shamaki da shiga gefen malam. Maganar da zan yi ina son yin ta a gaban kowa ne, to shikenan, ta faɗa tana miƙewa. Inna Hajara addu'ar take Allah ya sa lafiya don ta hango damuwa a fuskar shi. Cikin minti 5 malam ya fito, Kamala in ce dai lafiya ko? Ya ce ina wuni. Lafiya lau, ya amsa yana zama kan kujerar roba. Kamal ya numfasa ya ce, abinda zan sanar da ku na san zai ba ku mamaki, haka da yawa abin ba zai muku daɗi ba. Amma ranar wanka ba a ɓoyen cibi, yanzu zan faɗa muku wani ɓoyayyen al'amari da ba ku san da shi ba. Kowa ya tattaro hankalinsa zuwa ga Kamal ya ci gaba. Na san duka gidan nan kuna wa Nana kallon 'yar iska da ba ta jin magana har abin kunya ta yi, wato cikin shege. To abun ba haka ba ne ba. Nana yarinya ce mai natsuwa da kamun kai, kuma babu namijin da ya taɓa kusantar ta a matsayin 'ya mace sai ni. Cikin da Nana ta yi ni na mata ba da son ranta ba, na yaudare ta da soyayyar ƙarya don na samu cimma manufata a kanta. Har na samu galabar yi mata fyaɗe ta samu ciki, na zo na ƙaryata hakan, Nana kamula kuma natsatsiyar yarinya ce. Salati da sallallami kawai ke tashi daga bakunansu. Malam sauran kiris ya faɗo daga saman kujera, Inna Hajara kuka ta fashe da shi na bakin ciki da tonon sililin da Kamal ya jawo mata. Goggo Asabe kuwa taɓa baki kawai take tana faɗin, ba ka shaidar mutum ashe kallon kitse ake wa rogo. Oni Asabe jikar Talatu, malam ya ce Kamal baka kyauta man ba. Ka cuci yarinya ka ɓata mata suna, ya ƙarasa kamar zai yi hawaye. Lokaci ɗaya sai yake jin duk ƙiyayyar da yake wa Nana ya neme ta ya rasa, yana jin tamkar wanda aka zara wani abu a jikinsa. Inna Hajara kasa cewa komai ta yi sai ɗakinta da ta shige. Gwaggo Asabe ta rasa murna za ta yi ko baƙin ciki, baƙin cikin an wanke Nana ko murnar ɓata sunan Kamal. Dama koyaushe nunawa ake yi ya fi Zubairu, to shi ma gashi ya aikata fyaɗe, abu biyu ne ya haɗe mata. Lokaci ɗaya farin ciki da baƙin ciki. Wannan kayan nake so ki saka, anti ta faɗa tana miƙa mata wasu kaya wanda rabon da ta saka irinsu tun tana amsa sunan 'yar aiki. Ba tare da ta tambayi dalili ba ta karɓa, ta san anti tana da manufar yin hakan. Anti ta ji daɗin ganin yadda ta karɓa ba tare da tambayar dalili ba. Kayan ta saka har da hijabinsu, ba ta yi kwalliya ba, suka fito tare da anti, direba ya ja su zuwa gidan Mama Hadiza. Ba ta gane inda suka zo ba saboda canzawar muhalli da suka yi, sai da suka shiga ciki tana ganin Mama Hadiza gabanta ya faɗi. Dama sun san juna da anti, ta tambayi kanta. Ita ma Mama Hadiza kallon mamaki take mata, sai dai bata ce komai ba. Nana ta gaishe ta ta amsa. Tana ƙara kare mata kallo, ta tabbatar ita ce. Anta ta juya kan Nana ta ce, "Ki koma mota ki jira ni," ta amsa da to. Anti ta ce, "Kin ga yarinyar nan?" Mama Hadiza ta ɗaga kanta. "Ita nake nufin ta fi dacewa da Muhriz." Mama Hadiza ta ce, "What? Haba Hajiya Fatima, ki rasa wa zaki ce a haɗa da Muhriz sai 'yar aiki wanda ba kowa ba. Wai ma ina kika santa?" Anti ta yi murmushin takaici ta ce, "Tambayar da ya kamata ki fara min kenan, amma kafin nan shin wacce irin mata kike wa Muhriz sha'awa? Ai na ɗauka yarinya mai nagarta, hankali da natsuwa kike so." Mama Hadiza ta ce, "Baki san wace ce wannan ba. Duk abubuwan nan da kika lissafo babu su a tare da ita." Anti ta ce, "Hadiza kenan. Yau na shaida ba ni kike sha'awar haɗa zuriya da ni ba. Ba wani hali na nagarta kika hango a tare da ni ko Kausar ba da kike so mu haɗa zumunci." Haba Hajiya Fatima, su na hango mana, anti ta girgiza kai ta ce, "Ko kaɗan, da su kika hango ba za ki kyamaci Nana ba." Mama Hadiza ta ce, "Ko kusa, ki daina danganta kanki da waccan mara tushen 'yar matsi." Anti cikin zafin rai ta katse ta, "Kada ki ƙara aibata ta, domin 'yata ce, ni ce mahaifiyar Nana." A razane Mama Hadiza ta miƙe ta ce, "'Yarki taya yaushe?" Anti ta yi murmushin takaici ta ce, Daga sama kika sani ta hanyar mijinki, baki san dangina da tushena ba. So kada ki yi mamakin kasancewar Nana ‘yata. Tuni zufa ta soma keto wa Mama Hadiza. Anta ta ci gaba, ni ce mahaifiyar Nana, ni na ɗauki cikin ta wata 9 na kawo ta duniya. Hadiza, ina baki shawara ki canza rayuwarki, ɗan adam duk yadda yake kima da daraja ne da shi. Haka babu kyau wulaƙanta ɗan adam, don babu wanda ya san gobe sai Allah. Na barki lafiya. Tana faɗin haka ta fice. Mama Hadiza jikinta banda tsuma ba abin da yake yi, ta yana na ‘yar mai aiki, ‘yar talakawa ta zama ‘yar Hajiya Fatima. Matar mai gidan mijinta, Hajiya Fatima, mace mai tarin dukiya, a ce Nana ce ‘yarta, ta ya hakan ta kasance? Take jero wa kanta tambayoyin da babu mai bata amsa. Alhaji Ibrahim Shanono, yaron Alhaji Bashir ne mijin anti, ya ninka abban Muhriz kuɗi. Amma duk da kasancewarsa yaron sa, suke amintaka sosai wanda dalilin su matansa suka fara shiri. Sai dai amintakar tasa bata yi ƙarfi ba, don anti sam halinsa bai zo ɗaya da Mama Hadiza ba. Duk yadda Mama Hadiza ke shige mata ganinta mai daula. Mama Hadiza zaune ta yi shiru cikin tsantsar nadamar saurin ƙin karɓar Nana da ta yi a gaban anti. Wa za ta kira ya bata shawara? Duk tarin ƙawayenta yanzu babu mai neman ta, duk sun guje ta. Momo Hindu ce mai sauƙi cikinsu saboda alaƙar aure da ta haɗa yaransu, kuma ba za ta iya tunkarar ta da maganar ba. Tunda ‘yarta za a yi wa kishiya. Kai cona ni Hadiza, o ni Hadiza, ta faɗa tamkar za ta fasa kuka. Tun a cikin mota Nana ta tambayi anti, dama an cikin san Mama Hadiza? I, na santa, ta bata amsa a daƙile tana basar da zancen. Nana ta yi shiru tana mamakin me yasa bata taɓa nuna musu ta santa ba. Duk da cewar Aisha ta bata labarin komai, amma bata nuna ta santa ba, me anti take nufi da hakan, ta tambayi kanta. Da suka dawo gida, bata sanar da Aisha komai ba, sanin halinta sai ta bi diddiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mata, ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi, maza da mata ina gaida ku. Ga shu'umin zobe wanda ake ce ma ƙiƙat gayyan maye, in ka zo ka mutu, in baka zo ba ma ka mutu. Wanga zobe yana tare da abun al'ajab, yana tare da abun mamaki, yana tare da surkulle kala-kala. Wallahin Allah, duk mace da ta yi amfani da wanga zobe, ko mace ko namiji ko zawara ko budurwa ko saurayi mai neman kwarjini bisa ga kasuwar shi, ko mace mai neman kasuwa bisa ga kasuwar shi, duk wanda ya aiki da wannan zobe sai ya zo ya neme ni. Zobe ne wanda ingantaccen zobe ne, sha yanzu magani yanzu. Zobe ne yana da kwarjini da ɗaukaka tsakaninka da maƙiya. Zobe ne wanda in ana jihorka zai maka sin, in kasa shi zai nuna maka da ana jihorka kun bai tasiri. In kan matse da sa zoben ga, in kasuwa kake nema ka tafi biɗar kasuwa, da yarda Ubangiji in kana saye da zoben ga sai takardun kusan shiga. In kuma sa'a kake biɗa ta kasuwanci bisa ga sana'a, in dai kana saye da wanga zobe da niyyarka, in Allah ya duniya don manzo za ka samu sa'a. Kun ga wanga zobe yadda kun ka gani shina ɗauka hankali ga kowa, haka yake kai da kanka in ka sashi sai ka yi mamakin kanka. Zobe ne wanda ingantacce ne, in an jihe ka bai tasiri, kai baka jiha kuma ba a jihorka, mugu bai samun ka, mugun iska bai samun ka. Kuma in kana sa shi in kana kasuwa, kasuwarka albarka take yi, kuɗinka ƙaruwa suke yi, albarka kasuwarka za ta yi da yardar Ubangiji. Kar ku canhwa mini zobe, amma duk wanda ya wanga aiki da wanga zobe kuma ya ga ikon Allah. In zawara ce mai neman alkhairi ga maza, in ta sa shi sha yanzu magani yanzu, ba ta tambaya ba a bata, bai kai ma ta tambaya ba. In miji ne adda dubannin kuɗi kana son ka samu alkhairi gare shi, bai ma kai ka tambaya ba. In wata uwar ki ce kina sayar da shi, ki ce kina son alkhairi, yanzu yanzu za a baka shi. Zobe ne mai fa'ida, ga tsari, ga mallaka, ga samun alkhairi, ga anuri, kuma duk inda ka shiga sai an dama da kai.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda.
Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.